Mata, a yau ina so ne na kawo muku wata mace wacce komai son da namiji yake mata, duk tsananin soyayyar da ke tsakaninta da namiji ba zai iya rayuwa da ita ba sai ya rabu da ita. A kullum fata yake Allah ya raba shi da ita. Ko da sun haifi duniya, ko da dukkanin duniyan nan a tafin hannunta take, to kuwa kullum burin mijin nan yake ya rabu da ita. Kuma zai ta yin abubuwa domin ya ga cewa Allah ya raba shi da ita. Idan an sami mai kara kenan mai kunya, idan ku an samu wanda baya iya kara kuma baya jin kunyar kowa, to magana ta Allah ba zai taɓa zama da wannan matar ba duk tsananin ƙaunar da yake mata. Irin matan da maza idan sun tuna su ma a ransu sai sun ji gabansu ya faɗi. Na san kowace mace za ta so ta ji wannan domin ki yi ƙoƙari ki tsame kanki daga cikin ɗabi'un da za su sanya ki zama irin wannan matar. To ku biyo ni a cikin wannan shiri. Ina so na daɗa tunasar da ku cewa Women Parlour alkhairi ne ga mata. Don haka ina alfaharin ganin cewa kowace mace ta kasance a Women Parlour, domin kuwa ma waɗanda za su amfani rayuwarki ta hanyar zamantakewarki a cikin Women Parlour. Kamar yadda kuka sani, muna da WhatsApp group, sai dai 'yan uwa mata kuna ta ƙorafin cewa wai kun ajiye min saƙo na ƙi dubawa, abin ya yi yawa. To amma idan ba ku manta ba, na sanar cewa ga namba nan na ajiye a saman profile ɗina wacce za ki ɗauke ta sai ki saving ɗinta ki shiga cikin WhatsApp ki min magana, insha Allahu zan saka ki. Idan kuma ba wannan ba, ko a wannan bidiyon kina iyawa ki min magana, ni zan bi ki DM na baki nambar da za ki min magana da ita, sannan kuma na kai ki cikin wannan group mu shiga cikin shirin kai tsaye. Waɗannan mata da nake so na nuna muku halayyarta da ɗabi'arta shine, ɗabi'a ta farko ita ce mace mai ƙazanta, mace mai tsananin ƙazanta. Na san cewa 'yan uwa mata kun san cewa akwai mata masu tsananin ƙazanta waɗanda ƙazantarsu ta wuce Munzali. Akwai masu saffa-saffan ƙazanta, amma kuma akwai masu muƙurar ƙazanta. Ita ce matar da da ta matso kusa da namiji za ki ji tana wari. Da ta buɗe baki domin ta yi masa magana, bakinta yana fitar da wari. Wanda da yawa daga cikinsu wasu wai ba su san cewa bakinsu yana warin nan ba, ta dalilin rashin kulawa da iya wanke bakin. Saboda suna taƙamar kullum suka tashi da safe suna yin brush ko kuma dai wani abu makamancin haka. To amma kasancewar wanke bakin ma ba a iya shi ba, ko kuma takan wanke bakin ne sau ɗaya a rana. Bata damu da daddare in za ta kwanta ta wanke ba. To wannan matar ina so ki sani cewa a kullum namiji ya tuna ki, wallahi gabansa ma faɗuwa yake, saboda yana fargaba yanda zai zo ya zauna kusa da ke, ko kuna magana ko kuma kun kasance a tare cikin ibada, amma kuma warin bakinki da warin jikinki da sauran abubuwa da kike aikata na ƙazanta, ɗakin ki komai a hargitse, ɗakin ma wataƙila wari yake yi, musamman a irin waɗannan lokutan da ake damina. Wata da kin shiga ɗakin ta sai ki ji ƙari yana tashi, wata kafet ɗinta ruwa ya zube, haka za ta bar shi har ya gaji, warinsa ya gaji ya gama. Kar dai na tsawaita, kasancewa kuna ta ƙorafin cewa bidiyo yana tsawo, bari na bar shi a haka. Ga mai son ƙarin bayani akan mace mai ƙazanta zai iya tuntuɓa ta, insha Allahu zan zano masa abubuwan da duk suka kasance a matsayin ƙazanta a gurin ƴa mace. Mu je zuwa. Sai abu na gaba shine mace mai raki. Mace mai raki duk sanda namiji yake mata, wallahi tana fita daga ransa, har za a kai manzalin da daga ya tuna ta zai dinga jin wani iri a cikin zuciyarsa. Idan aka ce raki ana nufin abin da bai taka kara ya karya ba, ta dinga surutu kenan a kansa. Wannan salon matan, magana ta Allah, suna saurin ficewa daga ran namiji, kuma maza suna ji a ransu cewa ba za su iya zama da su ba. Idan babu ta sa namiji yana zaune da ke a bisa wannan ɗabi'ar taki, to Allah Allah yake ya samu wata dama da zai rabu da ke. Kuma irin ku idan namiji ya samu dama ya auro wata, to gaba ɗaya za ku ga ya karkata kanta, saboda maza ba sa son mace mai raki. Sai mace ta gaba ita ce macen da take yawan sa'insa da ɗa namiji. Ita ce wacce idan namiji ya gaya mata magana ɗaya sai ta maida masa da 10 ko 20. Har alfahari take cewa ni fa gaskiya idan ya gayan baƙa sai na maida masa, idan ya gayan cuta sai na gaya masa mutuwa. To ina so ki sani cewa ire-iren waɗannan maganganun da kike gaya masa suna nan suna taruwa a cikin zuciyarsa, kuma kina ajiye wa kanki tarihi ne.
Ko ba daɗe ko ba jima, yana nan yana fatan yadda za a iya canja ki. Idan ma kuma bai canja ki ba, ko saboda alfarmar cewa akwai 'ya'ya a tsakaninku, to yana nan yana fatan Ubangiji Allah ya hore masa daman da zai auro wata wadda za ta zo ta dinga kwantar masa da hankali. Kuma ranar da hakan ta faru, to ina mai baki albishir ɗin cewa za ki sha mamaki, domin kuwa za ki fuskanci matsalar juya baya. Zai karkata gurin wacce take kwantar masa da hankali, wacce zai faɗi magana ta yi haƙuri ta kau da kai. To, sai mace ta gaba ita ce mace mai girman kai. Akwai mata masu girman kai suna nan da yawa a duniya, waɗanda suke ɗauka cewa su fa ba a isa a yi musu kaza ba, su fa ba su isa su yi wa miji kaza ba. A yaushe zan zauna in ne masa wani maganganun soyayya, yaushe zan zauna in ne masa kaza, ai raini zan janyo wa kaina. Suna nan da yawa, ba za su ƙirgu ba. To ke ma ki shirya, girman kanki zai kai ki ga in aka samu wacce bata da wannan girman kan, to ko insha Allahu za ta zo ta tura kujerarki, ta baje miki muƙaminki a cikin gidanki, ko kuma ta sallame ki ki ƙara gaba. Ki tafi kina tunanin cewa asiri aka yi miki, a'a, girman kanki ne ya janyo miki. Saboda akwai mata masu girman kai da izza. Akwai macen da za ta ce ai ko sha'awa za ta kashe ni, wallahi ba zan taɓa nuna wa ɗa namiji cewa ina buƙatar sa ba. To me laifi a ciki? Baki san cewa macen da take nuna wa namiji buƙatuwa ita ma tana da wani matsayi a gurinsa ba? To a rage girman kai, a rage izza. Wannan kenan. Sai mace mai sata. Idan na ce mace mai sata, ina nufin ƙurunƙus kenan. Haƙiƙa duk macen da namiji ya fuskanci cewa in ya ajiye tana ɗauka. Abincinsa ne, kuɗi ne, komai ma dai kike ɗauka ba tare da izinin mai gidanki ba. To ina nan ina mai baki tabbacin cewa ki shirya, ko ba daɗe ko ba jima mijinki yana nan yana addu'ar Allah ya raba shi da ke, komai yawan 'ya'yan da suke tsakaninku. Irin ku ne da zarar ya sallame ki kin ƙara gaba sai ya ajiyar zuciya, ko da wacce ya aure bata kai matsayin ki ba. Dan Allah mata, a dinga kau da kai akan abin da ba naka ba. Shi yasa muke ta kiran ku ku koyi sana'a, ku yi sana'a ko mun ƙanƙantar ta, domin ku ɗauke hankalinku daga kan abin da ba naku ba. Matuƙar kina ɗauka idan an ajiye ba tare da an baki ba, to ki sani duk ranar da aka kawo wacce za ta adana wa miji abinsa, wacce ba ta taɓa abin da ba nasa ba, ta ɓarnar abincinsa, to magana ta Allah ke kuma lokacin rabuwa da ke ya zo, dan ba zai iya ba, ba zai jure ba. Mace ta gaba ita ce mace marar sirri. Mace marar sirri ita ce wacce duk inda ta zauna sai ta ba da labarin abin da yake faruwa tsakaninta da mijinta, wajen ƙawayenta, wajen ƴan uwanta, ke duniya dai gaba ɗaya tana da labarinta a tafin hannunta, duniya a labarinta a tafin hannun duniya yake. Wata rana ana yawo ana yawo, mai gidan yana zagawa a wani guri, zai ji labarin wani abu da ya tabbatar cewa eh ya faru exactly, wanda babu wanda ya sani daga shi sai ita, amma sai ya ji shi a duniya. Ko kuma ya dinga jin labarurrukansa a gurin matayen abokanansa, ko a gurin abokanan ma ke, ko a gurin danginsa. Mata masu sakin baki kenan, komai aka yi sai sun faɗa. To magana ta Allah, kullum addu'a namiji yake, Allah ya raba ki da shi. Allah ya raba ku, domin kuwa ba kya iya riƙe sirrinsa. Wannan kenan. Mace ta gaba ita ce mace wacce kwata-kwata bata iya tarairayar ɗa namiji ba. Bata iya tarairayar ɗa namiji ba. Yanda namiji yake a tsaye, ita ma haka take a tsaye. Ita dai ga ta nan, ita ba mace ba, ita ba namiji ba. Bata iya tarairaya ba. Idan na ce tarairaya, ina nufin dukkanin wani abu da kika san cewa idan kin masa na kyautatawa ne, kuma kina lallaɓa shi tamkar ƙwai a tafin hannu. Wanda dukkanin macen da ta san sirrin tarairayar ɗa namiji, to hakan yana nufin ta san sirrin mallakar ɗa namiji. Wannan topic ne da za mu yi shi mai zaman kansa. Bari na bar ku haka. Mace ta ƙarshe ita ce mace wacce kwata-kwata bata iya kwanciya ba. Bata iya kwanciya ba, idan an kwanta da ita wahalar da ɗa namiji take, ba biya mai buƙata take ba. Zan bar magana a haka domin kuwa magana ce mai faɗi. Ga mai neman ƙarin bayani, mu haɗu a WhatsApp group ɗinmu, ko kuma ki min DM ta WhatsApp domin jin wani ƙarin bayani akan sauran abubuwan da ya kamata mace ta janye jikinta daga aikata su domin neman zaman lafiyarta. Taku a kullum, kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa Women Parlour alkhairi ne a gare ku, don haka kar ki missing, ki kasance a cikin Women Parlour domin samun ƙaruwa a rayuwarki. Na gode.